أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa musulmi, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a darasi na uku na cikin darussan watan Ramadan a wannan masallaci na Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke nan birnin Bauchi, a yau 3 ga watan Ramadan ta shekara ta 1446, wanda ya dace da 3 ga watan 3 shekara ta 2025 miladiya, inda muke cikin darasi na uku a farkon Suratul Isra, kuma darasi na biyu a cikin ayar farko a wannan sura mai albarka. Za a sake karanta mana wannan aya, sannan mu ɗora a kan darasi na uku daga cikin darussan wannan aya. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا.
إلى المسجد الأقصى الذي
إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا.
نعم.
إنه هو السميع البصير.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Allah ya ce tsarki ya tabbata ga Ubangijin nan da ya yi tafiya da bawansa tafiyar dare, min almasjidil haram, tun daga masallaci mai alfarma, ilal masjidil aqsa, har zuwa masallaci na Baitul Maqdis, linuriyahu min ayatina, saboda mu nuna masa wasu daga cikin ayoyinmu. Innahu huwa sami'ul basir. Hakika shi Allah shine mai ji kuma shine mai gani. Jiya mun yi tafsirin wannan aya, amma akwai ƙarin fa'idoji akan tafsirin wannan aya kafin mu zo kan darasi akan asra bi abdihi. Waɗannan fa'idoji sun haɗa da yadda Allah Maɗaukakin sarki ya yi amfani da wani uslubi na balaga da ake ce masa aliltifat. Wani tsari ne na ƙwarewa da fasaha a cikin magana da iya ba da labari, ta yadda mai ba da labari zai riƙa ba da labari kamar yana magana akan wani ne da yake nesa, daga baya kuma sai ya juyo da akalar labarin ya zama kamar yana magana ne da wanda yake kusa. Sai ya amfani da damirul ghaib, yana magana akan wani a nesa, sannan sai ya zawo da damirul hadir, yayi kamar yana magana da wani wanda da shi yake magana. Wannan tsari ne na iya labari. Allah kuwa maɗaukakin sarki ya ce labaran cikin Alƙur'ani sun fi kowane labari kyau. Nahnu naqussu alayka ahsanal qasas. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce subhanallazi, kaga allazi ai yana nufi tsarki ya tabbata ga wanda. Yanzu yana ba da labari akan Ubangiji ne kamar ana ga maka wani da yake nesa. Asra bi abdihi, yayi tafiyar dare da bawansa. Kaga ana magana akan shi wani daban. Lailan minal masjidil harami ila al masjidil aqsa alladhi Sai ce barakna haulahu, wanda muka yi masa albarka. Bai ce tsarki ya tabbata ga Ubangijin nan da muka yi tafiya, sai ce ya yi tafiya da bawansa. Kuma sai ya ce bai ce baraka haulahu ba, sai ce barakna, sai ce mu muka yi masa albarka. Ha, wanda ya yi tafiyar daban ne da wanda ya ba da albarkar? Duka ɗaya ne ai. Amma sai Allah Maɗaukakin sarki a wajen ba da labari akan yin tafiyar sai ya ce shi, da ya zo ba da labari akan yin albarka sai ya ce mu, kuma duka shi kaɗai ne. Linuriyahu, kaga ya ce linuriyahu, don mu nuna masa, duk yana ta cewa shi ne a nan don mu yi. Min ayatina, nan ma yana ta cewa shi ne, sai ce kuma innahu, sai sake komawa can, bai ce inni ana sami'ul basir ba. Ina fata ana fahimta. Sai Allah ya ci gaba, innahu huwa sami wa ataina Musa alkitaba wa ja'alnahu hudan li bani Isra'il. Kaga sai ya amfani da damirul ghaib guda biyu, subhanallazi asra bi abdihi, duk wannan yana faɗa akan wato Ubangiji ne da kansa a wurare guda biyu. Amma a wurare guda biyu kuma sai ya ce ni, bayan da ya ce shi. Ina fata an fahimci wannan. Wannan usulubi ne na balaga na iya zance, ta yadda in zaka ji zance zai maka daɗi sama da aro a rinka ce maka ni nayi kaza, ni nayi kaza, duk ai shi din ne. Amma da yazo sai ya ce Ubangiji yayi kaza, can kuma da ya nuna maka Ubangiji ne faɗa kansa ke magana, sai ya ce maka ni ne na sa albarka a wuri kaza. Can kuma sai sake cewa Ubangijinka shi yayi kaza. Sai zama yana kai ka nesa kuma yana dawo da kai kusa, ta yanda ɗaya daga cikin uslubi ne na asalibu tashwiq a wajen bada labari. Subhanalladhi asra bi abdihi, tsarki ya tabbata ga Ubangijin da yayi tafiya da bawansa, lailan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa, a wani yanki na dare daga almasjidil haram, masallaci mai alfarma, ila almasjidil aqsa, zuwa masallaci mai nisa na ƙurya, wato Baitul Maqdis, alladhi barakna haulahu, wanda muka albarkaci abin da ke kewaye da shi, linuriyahu min ayatina, saboda mu nuna masa wasu daga cikin ayoyinmu. Allah ya nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗansu ayoyi masu ban mamaki. Akan waɗannan ayoyin da ya ganin ne Allah yake tambaya, yace afatumarunahu ala ma yara, yanzu musu kuke yi da shi akan abin da ya ce muku ya gani? Wala qad ra'ahu nazlatan ukhra, tabbas ya ganin ba ma sau ɗaya bane ganin mala'ika Jibrilu inda Sidratul Muntaha, ya ganshi a Sidratul Muntaha. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taba ganin mala'ika Jibrilu kiri da muzu, ba ganinsa a matsayin ɗan adam ko matsayinsa a wata siffa ba, a'a, a asalin siffarsa ta mala'ika. Girman mala'ika Jibrilu ba za ka iya kwatanta shi ba da hankali, sai dai kai ka kwatanta da abin da za ka iya kiyastawa a kan wannan duniya. Ya ce, na gan shi walahu sittu mi'ati jinah, na gan shi da idona yana da fuka-fukai guda 600. Kullu janahin qad saddal ufuq, kowane fuffuke guda ɗaya rufe sama gaba ɗaya. Wannan shine abin da zai nuna maka idan zaka kwatanta wannan duniyar da yadda kimiyya take wasafta ta, zaka fi iya gane wannan. Duniyar nan tana da yawa ta sama, tana da nisa ta sama. Abin da yake sama idan ya zamana yayi nisa sosai, sai ka rinka ganinsa ‘yan ƙanana, duk da cewa girmansu ya fi wannan duniyar. Taurarin da kake hangowa ɗin nan da Allah ya ce ya sanya su su zama kamar ado wa ƙasa, ai su kuma sun fi ƙasan girma. Walaƙad zayyana sama'a duniya bi masabih, walaƙad ja'alna fi sama'i burujan wa zayyanaha lin-nazirin. Waɗannan taurari da kake hango wannan, waɗansu duniyoyi ne ke kewaye da su, sannan su kuma suke da girman da ya fi ƙarfin ka iya kwatantawa da wannan duniyar. Amma a nan sai kana hango su ‘yan ƙanana kamar sun yi rambatsatsau. Kowane ɗaya daga cikinsu tafiyar da za ka yi daga nan zuwa wurin, nisansa shi yasa kake hango shi ɗan ƙarami.
Ina fata ana fahimta. To sai ya ce duk da yanda daga inda mala'ika Jibrilu ya tsaya, ya ce amma kowane fuffuke ɗaya ya rufe sama, ba irin yadda kake hango taurari ba, sai ka gan shi har ya cike sama gaba ɗaya. To ya kake tsammani wannan fuffuke ɗaya ne fa? Idan aka tara su su 10 fa, su 100 fa, to guda 600 yake da fuka-fukai. Wannan fuffuken ne kaɗai, da fuffuken tsuntsu da gangan jikinsa wanne ya fi girma? To wannan shi zai sa ba za ka iya kwatantawa a hankalinka ba yaya girman mala'ika Jibrilu yake. To idan ya zo zuwa wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yakan iya zuwa masa a mutum, sai zai sallama a ƙofar gida. Ya ce na sha in gan shi, sai ya zo a siffar wani cikin sahabbai da ake masa Dihya Alkalbi. Sai ya zo da surar mutumin da yake kyakkyawan mutum ne. Sannan kuma kanku ai kuna da labarin hadisin Umar ɗan Khattab wanda ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama da farin tufafi da baƙin gashi, kyakkyawan mutum, ya zo ya zauna gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama ya jingina gwiwoyinsa da nasa. Ai a mutum ya zo, a balarabe, shi yasa da ya tafi ma ba wanda ya gane wane ne, amma ba wanda ya yi inkarin wannan ba mutum ba ne, amma mala'ika ne. Don haka in zai zo yakan zo a irin haka, yakan zo kuma a siffar kamar maciji. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taɓa ganinsa haƙiƙanin yadda ake ganinsa. Saboda ganin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya buɗe masa idonsa, ya wanke masa ganin ta yadda zai iya ganin mala'ika. Kai ba za ka iya ganin mala'ika ba, in ka ga mala'ika to za ku tafi. Ba za ku taɓa ganinsa kuma ya barka a wurin ba, sai dai ya kwashe ka ku yi gaba. Yawma yarawna mala'ikata la bushra yawma idhin. In dai aka ga mala'ika to ba magana albishir ba ne, sai dai ya kwashe ka ku tafi. To shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga mala'ika. Abdullahi ibn Abbas ya taɓa ganin mala'ika Jibrilu yana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama amma a siffar maciji. Wannan ganin sai zama ganin kuskure ne. Sai razana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ka gan shi? Ya ce, na ga maciji ya nannaɗe kai haka. Ya ce, cap, tun da ka gan shi to sai ka makance. Kuma sai da Abdullahi ɗan Abbas ya makance. To amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallama sai Allah yake cewa yanzu kwa zo kuna kokon, kuna musu da shi akan abin da ya gani. To ai ba ma sau ɗaya gan shi ba, ya taɓa ganin sa kuma, wato ya taɓa, wala qad ra'ahu nazlatan ukhra, a wani wuri ma ya taɓa ganin sa, shine lokacin mi'raji. Inda Sidratul Muntaha, a wajen Sidratul Muntaha inda suka yi tafiyan, indaha jannatul ma'wa. An fahimta? Sai zama waɗannan ayoyi su ne ayoyin da suke magana akan wato tafiyar mi'raji. Wannan kuma allazi asra bi abdihi, ita kuma take magana akan tafiyar Isra'i. To kamar yadda muka ce darasinmu a yau, kamar yadda jiya muka yi subhanallazi, yau kuma za mu yi asra bi abdihi. Allah ya yi tafiyar dare da bawansa. Don haka yanzu ku saurara a nitse ku ji wannan bayani. Wannan bayani dangane da Isra'i bayani ne na gaibi wanda inda ba don manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari da kansa ba, wanda kuma shine sahibul qissa, shi da kansa ne ya je gani ya faɗi yadda aka yi, to hankali ba zai iya auna ya labarin yake ba. Kuma hadisi ne da ya inganta har ya kai martaban mutawatir, saboda sahabbai, in ji wasu malamai, sun kai guda 20 waɗanda suka rawaito shi, waɗanda Annabi ya faɗa a gabansu suka ji, da waɗanda suka ruwaito daga wasu sahabban. Malam Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya rubuta littafi inda ya tattaro dukkan waɗannan hadisan. Ya sa masa suna Al-Isra'u wal Mi'raj wa takhriju ahadithihima wa sahih wa takhriju ahadithihima wa ma sahha minhuma. Wato ya tara hadisan nan kuma ya tara dukkan riwayoyin da suka zo daga waɗannan sahabban. Akwai wanda ya zo daga riwayar Anas ɗan Malik, akwai riwayar Abu Huraira, akwai riwayar Ubay ibn Ka'ab, akwai riwayar Anas ɗan Malik, akwai riwayar Abu Ayyub al-Ansari, akwai riwayar Buraida ibn al-Husayb, akwai riwayar Jabir ɗan Abdullahi, akwai riwayar Abdullahi ibn Abbas, akwai riwayar Abdullahi Ibn Umar, akwai riwayar Abdullahi ibn Mas'ud, akwai riwayar Ali ibn Abi Talib, akwai riwayar Umar Ibn al-Khattab, Waɗansu cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yadda labarin yake shine, Imamu Muslim ya fi tara shi ya taƙaita shi, amma yana nan kuma sauran ɓangarorinsa a cikin Bukhari da cikin sauran littattafai na kutubus sunna. Shekara ta 12 bayan an tayar da shi a matsayin annabi, lokacin saura shekara ɗaya ya yi hijira, a watan Rabi'un al-Awwal, a lokacin ne aka yi Isra'i. Zancen da ya fi rinjaye kenan, ba a watan Rajab ba. Cewa da ake watan Rajab daren 27 shine daren Isra'i ba daidai ba ne. Abin da ya fi inganci shine a watan Rabi'ul Awwal aka yi. A wannan lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cikin wani yanayi ne da bai taɓa shiga yanayi na wahala da tsanani da tasku irin na wannan ba. Ya shiga jarabawa, ya zama abin tausayi. Abin tausayi a wurin duk wanda yake ƙaunarsa. Ya zama har Allah ya ji tausayin yanayin da yake ciki. Ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, mutanen Makka sun ƙi su karɓa. Mutanen Makka ‘yan uwansa ne, garinsu ne, sannan kuma ‘yan uwansa ne na jini, iyaye da ‘yan uwa dukansu suke tare da shi. Amma suka ƙi shi, suka kafa masa ƙahon zuƙa, suka yi masa ƙiyayya da gaban da ba a saba ganin ana yi wa ɗan uwa irin wannan ba. Ba tare da don komi ba, saboda ya ce musu su bar addinin ɓarna su koma addini na gaskiya. Da ya ga mutanen garinsu sun ƙi karɓa, sai ce bari ya yi ƙoƙarin kaiwa wani garin ko za a karɓe shi. To amma saboda ya san wahalar da harkar nan ke ciki, sai ce bari ya je shi kaɗai, saboda in ma da wahala shi ya iya tunkarar ta shi kaɗai, sai bai ɗauki abokin rakiya ba. Sai ya fita ya tafi Ta'if. Ta'if ɗin nan duk wanda ya taɓa zuwa zai tausaya wa yanayin Annabi sallallahu alaihi wasallam a ce ya taka da ƙafa daga Makka. Gari ne wanda yake saman dutse, amma haka ya taka ya haura sai da ya je har garin. Ya je ya samu waɗansu sai ya ce da su, na zo ne in gaya muku wani albishir ko za ku karɓa? Na yi wa'azi wa mutanen Makka ba su karɓa ba. Menene saƙonka? Ya ce Allah ya aiko ni, ni manzon Allah ne. Suka ce kai ɗin, sai suka fara masa wulaƙanci. Yanzu Allah ya rasa wanda zai aiko sai kai, haka kawai. To da izgilin ya yawa sai ya ce musu, idan ba za ku yadda ba, to ku rufa mun asiri, kar ku faɗa wa kowa. Ya ce uktumu amri, ku ɓoye al'amarina. Suka kasa, suka ci amanarsa, sai suka tara mutane suka gaya musu. Suka ce ga wannan ya zo don renin hankali, mutanen garinsu ma ba su karɓa ba, mu ne zai zo ya ce mu za mu zama wawaye, mu za mu bi shi. Ada muna da labarinsa. Sai suka ce a tara yara su masa ele, su masa atile. Aka tara yara suka riƙa jifansa, suka riƙa masa wulaƙanci, jifa ta yawa har sai da ya faɗi ya some, bai san inda yake ba. A wannan lokacin baƙin cikin ya taru, banda abin da ke cikin zuciyarsa ga kuma abin da ake masa a gangan jikinsa. Ya rasa ta ina ne zai je ya samu sanyi, ta ina ne idan ya kai wannan saƙon za a karɓa. Labarinsa yana ta yaɗuwa, amma da mummunan labari, da mummunan salo, cewa shi mai zagin allolin iyayensu da kakanninsu ne. Don haka sai ya faɗi, yana farfaɗowa sai ke addu'a, yana ce, ya Ubangiji na, zuwa gaba za ka tura al'amari na ne, ila man takilu ni, wane ne za ka sa ya karɓe ni? Ya Ubangiji na, an ƙi karɓan wannan saƙon. Ya Allah, ni dai, in dai kai ba ka yi fushi da ni ba, to a ci gaba, zan yi haƙuri. Rabbi in lam yakun laka ghadabun alayya fala ubali. Ya Allah, duk duniya su ƙi ni, su ci gaba da wannan, in dai kai baka yi fushi da ni ba, ya Allah, ni ban da matsala, ban da damuwa. To sai Allah ya ji shi, sai ya aiko mala'ika. Mala'ika sai ya ce mishi, Allah ya ji abin da mutanenka suka maka kuma ya gani. Don haka ya ce da mala'ikan duwatsu ya maka magana. Sai ya sa mala'ikan duwatsu sai ya masa magana. Sai ce, Allah ya ce mun in gaya maka ka faɗi abin da kake so a yi waɗannan mutanen.
Ni ne nake kula da duk duwatsun duniyan nan. In shi ita atbaqtu alaihimul akhshabain. Waɗannan manya-manyan duwatsun da suka haɗa garin, yadda aka riƙa halaka mutanen baya, su ma bari in musu haka, kawai ka fita a wurin yanzu in matse su in markaɗe su. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, a a a a a a, ni ba annabin halakawa ba ne, ni annabin neman rahama ne. Yace ina fata Allah ya bar su lafiyar su, idan su ba su yi imani ba, wata rana cikin ƴaƴansu ko jikokinsu a samu ko mutum ɗaya da zai shaida ba abun bauta da gaskiya sai Allah. Kaji Muhammadu Rasulullah. Sai sauko ya dawo jina-jina. Ba zai faɗa ba, saboda in ya faɗa ma ‘yan uwansa dariya za su masa. Ya yi haƙuri, ya yi wanka, ya koma ya ɓoye al'amarin. Yana cikin wannan yanayin kuma wanda yake taimaka masa kuma ya zama masa kaman ƙarfi da ƙarfe na samun wato kariya daga ba a cutar da shi ba, shine baffansa Abu Talib. A shekarar ba a daɗe ba da wannan abun, shi kuma ya ce gagarinku. Wannan abun ya bakanta wa Annabi sallallahu alaihi wasallama al'amuransa da yawa. Sannan ya haɗu da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi, ya yi, ya yi, ya yi imani bai yi ba. Har ya zo yana kan gadonsa na ajali, Annabi yana ƙara masa wa'azi. Yana ce, ya am, ya baffana, banda kowa da ya wuce ka yanzu. Qul la ilaha illallah kalimatan uhajju laka biha inda Allah. Ka faɗi la ilaha illallah, zan samu abin da zan tsaya a gaban Allah in kare ka, amma in babu ita ba abin da zan iya maka. Yace shi ba zai karɓa ba, ka yi haƙuri, ina son ka, muna nan tare, amma wannan kan ka bar ni akan addinin iyayena. Haka ya cika. Annabi ya zo zai masa addu'a, Allah ya hana shi. Yace innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Ana nan, ana nan, sora masa garkuwa guda ɗaya, ita ce matarsa Khadijatu bintu Khuwailid. Ita ce tun daga ranar da ya aure ta yake ganin alkhairi da kariya da dukkan nagarta daga gare ta. Ta sadaukar da kanta, ta sadaukar da dukkan dukiyarta akan da'awarsa, har kuɗinta ya ƙare, duk wahalar da ya sha tare da ita aka sha. Ba a kai ga lokacin da za a ji daɗi ba sai ta fara cutan ajali. A cikin wani ya same ta tana jin daɗinta, da'awarsa ta sa an shiga wahala tare da ita, kuma gashi yau tana cuta ajali. Gashi sun haifi 'ya'ya har guda shida da ita. Sai ta faɗi, ita ma ta ce gagarinku. Sai aka bar shi shi kaɗai, sai abokai, ‘yan uwa sun ƙi shi. To wannan yasa har mutane suka gane yanayinsa, suka ce wannan shekara ita ce shekarar baƙin ciki a tarihinka. Ana ce da shi ta amal huzn. To Allah maɗaukakin sarki duk abin da ake yana gani, innahu huwas sami'ul basir, yana gani kuma yana jin komi. Jarabawa ce da dole kowane annabi sai ya ɗanɗana, kuma shi a matsayinsa na wanda ya fi kowa a cikin annabawa, ai jarabawarsa sai ta fi ta kowa. Kuma sai Allah Maɗaukakin sarki ya sa ya zama da zuciyarsa da gangan jikinsa sun saba da yanda zai zama yana da wani shock absorber da kome wahalar da za a sha ta gwagwarmayar duniya zai iya ɗaukawa. A nan gaba zai zo ya jagoranci duniya, amma gara a sa iya matsalan cikin garinsu ya iya ɗaukawa shi kaɗai, nan gaba in duniya ta taru kuma duk zai iya ɗauka. Shi yasa aka tara masa dukkan wata damuwa, kuma aka wahal da shi ta hanyar duk abin da zai sa kai ka ji daɗi a wannan duniyar, sai Allah ya hana shi. Matarsa wadda ita ce ɗaya ɗayan matarsa, wadda ita ce komi tasa, ta bar duniya. Ya haifi ‘ya'ya maza waɗanda da waɗannan ‘ya'yan idan sun tashi za su taya shi. Ba wanda zai taya ka a cikin al'amarinka da zai biya maka tabbas sama da ɗanka. Allah ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, duk su ma suka koma. Iyayensa kan tun kafin ma a haife shi, shi bai ma san mahaifinsa ba ko a hoto. Mahaifiyarsa tun yana ɗan ƙarami bai ma samu ya sha mamanta ba, aka kai shi wani wuri ya je aka yi renonsa. An dawo da shi wurinta, a madadin ya tsaya ya mori uwa, ita ma ta ce gagarinku. Aka kai shi wurin kakansa inda zai zauna ya samu gata na goyon kaka, kakan ya ce gagarinku. Duk wanda zai tare masa wani abu sai Allah ya ɗauke shi, ta bar shi ya tare faɗan shi kaɗai. Kuma aka tura duk duniya su yi faɗa da shi. Shaiɗan ya turo rundunoninsa na dukkan manya-manyan 'yan duniya na zamanin suka kafa masa ƙahon zuƙa, aka bar shi shi kaɗansa.
To da Allah Maɗaukakin sarki ya so ya nuna masa saboda zuciyarsa ta ƙara samun tabbas. Allah ya ce masa, Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin. Kai fa manzo ne fa, karka ɗauka abinda ake yi nan dole fa ka haƙura, ala siratin mustaqim, kuma duk abinda kake kana tafarki madaidaici. Fasda bima tu'maru, ci gaba da abinda kake kawai. Amma da gaske ne duk abinda kake gaskiya ne, kai haƙuri. Fasbir sabran jamila wasbir ala ma yaqulun. To shine sai Allah madaukakin sarki ya so ya nuna masa cewa duk fa abin da ake nan fa ma wadda aka rabuka wa makala, Allah bai rabu da shi ba kuma Allah bai wulaƙanta shi ba. Bari ma a nuna masa kaɗan daga cikin matsayinsa. Shine aka yi Isra'i da Mi'raji. Kafin a yi Isra'i da Mi'raji, saboda muhimmancin wannan tafiya, ɗan adam iri na da ku a haka ordinary ba zai iya tafiya sama kuma ya rayu ba. Iya inda za ku iya rayuwa shine wannan duniyar. Alam naj'alil arda kifatan ahya'an wa amwata. To da yake zai tafi wani wuri inda ya saba da tsarin rayuwa a nan, sai Allah ya aiko mala'ika, sai aka zo aka sake masa heart surgery irin wanda aka masa tun yana ƙarami. Shi yasa Ibnu Hajar ya ce sau uku ana buɗe ƙirjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana yin aiki a zuciyarsa. Sai Allah ya aiko mala'ika, sai aka zo aka ɗauke shi aka kai shi kusa da jikin rijiyar Zamzam, sai aka tsaga ƙirjinsa tun daga nan saman, wato ƙarshen ƙirjinsa har zuwa ƙasan cikinsa, aka feɗe, sai aka ciro zuciyar, sai aka wanke da ruwan Zamzam, aka wanke wannan jinin da yake jikinsa. Allah Maɗaukakin sarki ya lulluɓe zuciyar, ya wanke ta kuma da wasu sinadarai da za su iya sa ya ƙara ƙarfin da ya fi ƙarfin irin wanda da yake da shi. Ibn Hajar al-Asqalani ya ce sau uku ne ake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan. An masa lokacin da yake ɗan shekara 2 da wani abu, tun yana gidan Halimatu Sa'adiya, suna yi wasa da yara. Sai kawai aka yara suna ta wasa, kawai sai aka ga wasu sun kama shi, sun danne shi a ƙasa, suka tsaga ƙirjinsa, suka ciro zuciyar, suka wanke, suka sake sawa, suka rufe. Sannan an sake yi kusa da lokacin da za a tada shi a matsayin annabi, kusa da lokacin da aka gama aikin ginin ɗakin Ka'aba. Sai ya kwanta kamar yana bacci, kawai sai ya ji an zo an kama shi. Sai waɗansu mutane suka, sai aka ce wanne ne daga cikin waɗannan na kwancen nan? Sai aka ce wancan ne. Eh, shi ne, yana ji kamar a mafarki, kamar kuma a faɗake. Sai kawai suka kama shi, suka fasa ƙirjinsa, suka yi wannan wankin. Wancan da aka yi saboda idan ya tashi duk wani abin da ake haifar ɗan adam da shi na dattin shaiɗan a zuciyarsa sai a cire, shi yasa aka yi wankin farko. Wanki na biyu kuma shine irin rayuwar da ɗan adam iri na da ku ya saba ya bambanta da irin rayuwar zuciyar da za ta rinka magana da mala'ika. Don haka sai aka wanke zuciyar saboda ya fara karɓar wahayi kuma zuciyar ta iya karɓa. Alam nashrah laka sadrak. To sai aka zo aka fasa, sai aka yi wannan, shine na biyu. Na uku kuma shine wannan da aka yi da za a je Isra'i da Mi'raji. Shi kuma saboda rayuwar wannan duniyar an bashi zuciyar da za ta iya ɗauka, amma ba a bashi abin da zai iya ɗaukar rayuwar sama ba. Saboda duk annabawan da suke can sai da aka kashe su kafin suka je can. Ko kuma Annabi Isa ɗan Maryam da Allah ya masa abin da ya masa kafin Allah ya kai shi can. Inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya. Amma haka ordinarily ba za ka iya zuwa can ka rayu ba. To shi yasa sai Allah ya sa aka yi masa wannan aiki a zuciya. Anas ɗan Malik ya ce duk lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya buɗe ƙirjinsa, ina ganin alamar ɗinki akan zuciyarsa. Ina ganin alamar ɗinki akan ƙirjinsa wanda yake nuna lalle an taɓa buɗe ƙirjin nan an yi aiki akai. Saboda haka bayan an yi wannan da lokaci kaɗan, sai zo yana kwance, ya ce kamar ina bacci kamar ina faɗake a cikin Hijiru Ismail a gefen ɗakin Ka'aba. Ya ce sai na ji an shure ni da ƙafa, yana bacci sai ya farka, sai ya duba, sai ya ga bai ga kowa ba, sai koma ya ci gaba da baccinsa. Sai ji an sake shurarsa, sai ya farka, ya ga bai ga kowa ba.
Ya ji an sake shuransa, ya farka, za ka ce tashi. Sai tashi ya goge idonsa. Kawai sai ce fito, sai fita da shi da sanda a hankali, ba wanda ya gansu. Suna fita waje, ya ce sai na ga mala'ika Jibrilu ne. Sai ce da ni wata tafiya za mu yi da kai. Allah ne ya aiko ya ce in zo in je da kai. Ya ce sai na ga ga wata dabba da ake ce mata alburak. Ta fi jaki girma amma ba ta kai alfadari ba, kuma dabba ce fara mai fuffuke a kusa da ƙafafunta na baya. Ya ce kawai sai na hau, ina hawa kawai sai ta sure ni. Ya ce gudunta shi ne wato iya inda idonta ya tsinkayo a wurin ne za ta ajiye ƙafarta. Kaga wannan in za ka kwatanta kamar speed of light ne. So da ai da idonka ne kake hango haske, gwargwado yadda idonka yake gudun ya hango abu ai kamar yadda haske yake gudu. Shi yasa kaga zaka iya cewa yaya ne ma takaitaccen lokacin da aka yi tafiya aka je. Gudun haske 300,000 kilometers ne per second. Kamar yadda Farfesa ya kare ni da shi ranar. 300,000 kilometers per second. Shi kuma daga Makka zuwa Baitul Maqdis, daga Makka zuwa Palestine, tafiyar kilomita 1,500 ne kawai. Haka idan a mota za ka je, za ka yi wuni ɗaya ne, za ka yi kwana awa 18 ne. So wuni ɗaya kenan da rabin wuni zai kai ka idan a mota ne. Haka idan da wannan ne fa, kaga aiko fiw sai gashi sun isa. So da haka idan dai har dabban inda ta hanga a nan za ta ajiye kafar, kaga ana cewa tsalle ɗaya kawai sai ta je. Allahu alam. Ya ce sai na je sai na ɗaure dabbar a inda annabawa suke ɗaure dabbobinsu. Saboda haka sai na shiga masallaci. Ya ce sai na yi sallah raka'a biyu. Ya ce ina fitowa daga masallacin sai ga Jibrilu ya zo mun da tasa guda biyu. Ɗaya akwai madara a ciki, ɗaya akwai giya a ciki. Sai ce zaɓi wanda kake so ka sha. Ya ce sai na zaɓi madara. Kar ku manta a Makka ne lokacin ba a haramta giya ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zaɓi madara, sai Jibrilu ya ce hudita ilal fitra. Allah ya datar da an datar da zuciyarka zuwa fitrar da ta dace. Kamar dama ka san a addinin ka dama za a haramta wannan. Sai zama Annabi sallallahu alaihi wasallam kwata kwata la fil jahiliyati wala fil islam shi bai taba dandana giya ba. Kaga ai lokacin ba haram ba ne. Kuma tunda aka kama sai an yadda ya sha ne, sai ya ki sha. Sai ya ɗauki madara ya sha. Suka gama sai ce masu to tafiya fa za mu yi, sama za mu je. Ya ce nan sai aka bar dabbar a nan, sai kawai Jibrilu ya saɓe shi, sai ya riƙe shi da hannunsa guda biyu. Ya ciciɓe shi ta irin yadda Allah ne ya sani. Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin yadda ya ba da labarin bai faɗi yaya aka yi masafar da aka tashi daga nan kafin aje, kawai sai ya ce sai ga mu a sama ta ɗaya. Ku tuna da kwatancen da na yi muku a karatun shekaran jiya, a ce daga nan ƙasa a ce za ka tafi ka wuce duk waɗannan duniyoyin, sannan kuma ka wuce duk wannan da yake cikin observable universe, ka wuce har da non-observable ɗin, ka tafi can har ka je jikin bangon sama, saboda duk universe ɗin da yanzu ilimin kimiyya ya gane a ƙarƙashin ƙasa ta ɗaya, a ƙarƙashin sama ta ɗaya ne. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana a cikin wannan hadisin cewa wato saman akwai gini kuma akwai ƙofofi a rufe yake, amma abin da duk ake hanga ai space ake gani, fili ne. Sai a hango nan duniyar, a hango can, ai a cikin fili ne. In ka ci gaba da tafiya har yanzu ba za a iya kurewa ba. Sannan duk abin da aka yi amfani da shi na na'ura wanda yake da speed din light ya je ya dawo, bai taɓa kure iyaka abin da ake gani ba. To ashe har yanzu ba a iya hasko sama ba. To amma kafin ka ce menene har sun je jikin sama, sai mala'ika Jibrilu sai ya ƙwanƙwasa, sai masu gadin sama ta ɗaya sai suka ce man waye ne? Sai ce Jibrilu ne. Su kuma sun san Jibrilu ai ogansu ne, amma sai suka ƙi buɗewa, sai suka ce wa mamma aka kai da waye? Sai ce ma'i Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ni da Muhammadu ne. Ka ji babban suna. Ce ni da Muhammadu ne. Ba su taɓa jin an kawo ɗan adam nan wurin ba, kuma ba taɓa ka musu wani a ce wani baƙo yau an ce a buɗe masa ba. Su kuma sun suna da tsari da protocol, ba haka kawai za a buɗe ba. Sai suka ci gaba da tambaya, suka ce wa hal bu'itha ilaihi, an tayar da shi ne? Wasu malamai suka ce ma'anar an tayar da shi ne shine dama Muhammadun da Allah yake faɗan za a tayar ɗin har ya zama annabin ne har aka kawo shi sama. Wannan ita ce fassarar wasu daga cikin malamai kamar Alqadi Iyad. Wasu malamai kuma suka ce a'a, ma'anarsa yana da appointment ne, an neme shi ne, shine ma'anar hal bu'itha ilaihi. Suka ce idan a waccan ma'anar ne, to yana nuna maka tun anan Allah yake so ya nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ashe fa shi babba ne fa, ashe mala'iku sun san da shi, ashe a nan duniya suna ta haukarsu sun isu, ashe a can lahira, ai a can a sama, ashe ana ta celebrating ɗinsa, har suna cewa a ya nuna cewa ashe fa yana da popularity a can, an san shi, har ana cewa o an aiko shi ne. Wa rafa'ana laka dhikrak, mun ɗaukaka ambatonka a duniya, mun ɗaukaka ambatonka a sama. Idan kuma a fassara ta biyun ne, don a nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallama al'amuran Ubangiji fa akwai tsari a cikinsu, ba fa yanda a duniya kake gani ake kowa yake harkar gabansa ba ne. A can fa yanzu a goyo wani a zo da shi jikin sama a kwankwasa, kuma ku tsaya kuna tambaya, kuma mai oganku ne ya zo da shi, amma kuna cewa an gayyace shi ne. Ya nuna cewa ashe al'amarin Allah abun tsoro ne, lallai Allah Maɗaukakin sarki ya cancanci a ji tsoronsa, huwa ahlut taqwa wa ahlul maghfira. Su ba ruwansu da waye aka zo da shi, sai an ba da izini tukun. Sai ce eh, an ba shi appointment ne, an ce in kawo shi ne, sai suka buɗe. Wannan security da yake jikin sama kaɗai ya ishe ka ka gane in kana da wautar da ka ɗauka, wai an ce an je duniyar wata, an je wace ce, sai ka ɗauka wai can saman ne aka je. Don haka da aka buɗe, ya ce ina shiga sai ga ana ta harkoki a can. Ya ce sai na ga wani yana zaune da mutane da yawa a gefensa na dama, wasu da yawa a gefensa na hagu. Idan ya kalli mutanen dama sai ya dariya, in ya kalli na ɓangaren hagu sai ya kuka. Sai ya ce wa Jibrilu, waye wannan? Tunda suna tare da Jibrilu, yanzu Jibrilu shine guide ɗin, shine abokin tafiya, kuma shine wanda zai rinka gaya masa mai za a yi. Dama kuma shine direban. Sai ce mishi wannan babanka ne Annabi Adamu. Sai ce to me yasa yake kuka? Me yasa yake dariya? Yace yana dariya ne idan ya kalli ɓangaren dama na cikin zuriyarsa waɗanda suke ‘yan aljanna. In ya kalli hagu kuma waɗanda Allah ya sa duk ‘yan zuriyarsa wanda za su je wuta, sai riƙa kuka. Suna zuwa kusa da shi, Annabi Adamu dama kamar yana da labarinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce farahaba bi wa da'a li bi khair. Sai ya marabce ni kuma mun addu'ar alkhairi. A wata riwayar sai ya ce mun marhaban bin nabiyyi salih wal ibni salih, maraba da annabi na ƙwarai, maraba da ɗa na gari. Saboda ai bai taɓa yin ɗa irin wannan ɗan ba. Sai suka gaisa, aka gama ya masa addu'a, sai mala'ika Jibril ya ce za mu wuce, sai aka wuce. Kaga ai ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ta ganin ikon Allah. Suka wuce, aka je sama ta biyu, aka sake irin abin da aka yi sama ta ɗaya. Ya ƙwanƙwasa, wane ne? Jibrilu ne. Kai da waye? Ni da Muhammadu. An neme shi ne? Eh, an neme shi ne. Sai suka buɗe. Ce ina buɗewa sai na ga annabawa guda biyu, ƴaƴan ƴan mata guda biyun nan, ƴaƴan ƴan uwa ƴan mata guda biyu, da Nana Maryamu da kuma mahaifiyar Annabi Zakariya, ai Annabi Yahya, matar Annabi Zakariya kenan. Don haka sai na ga Annabi Isa ɗan Maryam da ɗan uwansa ɗan innarsa Annabi Yahya. Farahaba bi wa da'awa li bi khair, suka marabce ni suka mun addu'a alkhairi, suka ce da ni marhaban bin nabiyyi salihi wal akhi salih, maraba da ɗan uwa nagari, maraba da annabi nagari. Suka masa addu'a sai ya wuce. Aka je sama ta uku, aka yi abin da aka yi a baya, suna buɗewa ya ce sai ga Annabi Yusuf alaihi salam. Ya ce sai na ga mutum an ba shi rabin kyau gaba ɗaya. Abin da yake karantawa Alƙur'ani yau gashi ya gan shi Wato a fili yau ga Annabi Yusuf ɗin. Annabi Yusuf ya ce ya marabce ni, ya mun addu'ar alkhairi irin yadda aka yi na baya. Aka gama da sama ta uku, ya ce sai muka wuce, sai sama ta huɗu. Aka yi abin da aka yi a baya, aka buɗe, ya ce sai ga Annabi Idrisu alaihi salam. Annabi sallallahu alaihi wasallam a daidai nan ya ce ai kun ji Allah ya ce wa rafa'nahu makanan aliyya, mun ɗaukaka shi zuwa wani wuri na abin nan na ɗaukaka. Don haka sai ga Annabi Idris alaihi salam, ya masa addu'a, ya masa fatan alkhairi, ya ce sai muka wuce zuwa sama ta nawa? Ta biyar. Aka yi abin da aka yi a baya, aka gama protocol, aka wuce da shi. Ya ce sai ga Annabi Haruna alaihi salam, ɗan uwan Annabi Musa. Annabi Haruna ya marabce ni, ya mun addu'ar alkhairi, muka gama, muka yi bankwana, na wuce. Na je sama ta shida, sai ga Annabi Musa ɗan Imrana alaihi salam. Suka tsaya, Annabi Musa ya mun addu'ar alkhairi, ya mun fata alkhairi, ya mun maraba da lale, muka rabu da shi sai aka wuce. Ce muna zuwa sama ta bakwai da aka shiga, sai ga wani can yana kishingide a jikin wani masallaci. Sai na ce wa mala'ika Jibrilu, waye wannan? Sai ce babanka ne Annabi Ibrahim, je ka gaishe shi. Ya je suka yi sallama. Duk waɗannan annabawan a baya sai da Annabi sallama ya faɗi kamanninsu. Ya ce na ga Annabi Musa yana kama da kaza da kaza da kaza, na ga Annabi Isa yana kama da wane. Ya ce mutum ne ja, ya ce in ka gan shi kamar yanzu mutum ya fito daga wanka. Annabi Musa ga shi nan in ka gan shi mutum ne sadauki. Annabi wane ne ya rinka faɗansu. Ya ce da na je na ga Annabi Ibrahimu, ya ce sai na ga ina matuƙar kama da shi. Ya ce sai na ga ashbahun nasi bihi sahibukum, mutuminku shi ya fi kowa kama da shi, yana nufin shi kansa sallallahu alaihi wasallam. Suka gama da Annabi Ibrahimu, sai ya ce wa mala'ika Jibrilu nan ina ne? Sai ce wannan shine Albaitul Ma'mur. Ya ce wannan shine daidai da yadda kuke da ɗakin Ka'aba na mutane a ƙasa, nan kuma shine na aljanu a sama, na mala'iku a sama. Ya ce wannan masallaci da kake gani shine yake nan a sama ta bakwai, wurin bautar mala'iku kenan. Masallaci ne na mala'iku. Yadkhulu fihi kulla yawmin 70,000 malak. Mala'iku guda 70,000 ne suke shiga su yi sallah a ciki. Yace kuma thumma la ya'uduna ilaihi akhira ma alaihim, kuma ba za su sake dawowa ba 'yan yau in suka gama dutinsu sun tafi, gobe kuma za a kawo waɗansu, sannan duk wanda suka tafi sun gama nasu kenan. Tun da haka ake yi, har yanzu haka ake yi. Don Allah, mala'ikun Allah guda nawa ne? Yanzu don Allah, don ka ƙi yin sallah azhar ka cuci Allah? Don ka ƙi yin la'asar da magariba da isha, shikenan sai ya zama sai duniya ta tashi saboda kai ka ƙi ka yi. Duk wanda ya samu dama ya zo yi sau ɗaya ba zai sake dawo ba, kuma gobe za a sake kawo 70,000. Ana ta harkoki a sama ba, mutane sun zauna suna ta shirme a ƙasa. Harkoki ake na bautar Allah, waɗanda suka san wane ne Allah. Aka gama, sai mala'ika ya ce mu wuce. Akwai inda a cikin tafiyar aka tara masa annabawa a can a saman. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama aka zo yin sallah, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai aka ce ya wuce gaba a saman kenan, banda na nan wanda za su zo su yi sallah asuba a ƙasa. Sai aka tara su duka. Ka san an yi taro na manya na annabawa nan, ba sai an ce maka mai da me aka yi ba, ba za a gaya maka mai da me aka tattauna ba. An dai gaya maka an yi sallah, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine limamin limamai. Shi yasa kake je ake cewa imamul mursalina, limamin manzanni. Don haka sai ya wuce. Ana idar da sallah sai mala'ika Jibrilu ya ce masa, ya Muhammad, dan waiwayo bayanka, ga mala'ika Maliku mai gadin wuta yana so ku gaisa.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai na gan shi, ya ce a asalin halittarsa ba alamar hasken dariya ko murmushi, shi tun da Allah ya halicce shi bai taɓa yin fara'a ba, kuma babu ita a cikin siffar halittarsa. Ya ce sai muka gaisa, ya faɗi kalmomin alheri gare ni, aka ce mishi wannan shine khazinun nari, mai gadin wuta kenan, yana so su gaisa da ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam. Bayan an yi sallah ne shi ya zagayo sai ya ce a gaya Jibrilu ya gaya masa yana so su gaisa. Yanzu don Allah wannan annabin a ce babu kai a cikin mabiyansa, ai ka yi asara wallahi. Ka ga yadda ake marmarinsa a sama, waɗanda ba wasu aka turo shi ba, amma ka ga yadda wani zai taso daga jikin wuta ya zo yana neman ya zo ya sallama da shi, yana ce Jibrilu ya gaya masa yana so su gaisa. Wallahi duk wanda manzan Allah sassa bai cece shi ba a lahira yayi asara. Duk wanda bai bi Annabi sallallahu alaihi wasallam sau da kafa suka haɗu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a inda ya ce zai zama chief host a baya a ƙofar aljanna ba, ya ce wallahi kai asara. Yace ana faratukum alal haul, a ƙofar aljanna akwai tafki, tafki na ne, duk al'ummata idan sun zo a nan ni zan karɓe su. Kar ka bari a yi wannan harka babu kai. Ba abin da zai sa a yi wannan harka da kai kuwa sai ka yi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sau da kafa. Mala'ika Jibril ya ce mu ƙara gaba, sai aka tashi aka ci gaba da tafiya sai da aka je Sidratul Muntaha. To nan shine inda labari ya ƙare. Shi kansa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na ga abin da babu wani cikin halittun Allah da zai iya siffanta maka ya yake, ni dai na gani, amma ya yake ni ma ba zan iya faɗan yadda yake ba. Ya ce bishiya ce ta magariya, ganyayyakinta kamar yadda kake ganin kunnen giwa. Idh yaghsha sidrata ma yaghsha. Kawai sai aka zo lokacin da Allah ya lulluɓe ta da wani irin ƙawa, da wani irin ado, da wani irin banƙaye, irin wanda shi kansa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bai taɓa gani ba kuma ba zai iya faɗan ya yake ba. Allah ya nuna masa abin mamaki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na yi tafiya har sai da na kai inda nake jin ƙarar alƙaluma ana rubutu da su. Ba na ganin masu rubutun, amma alhafazatul kiramul barara, mala'iku na musamman waɗanda suke rubuta rekod ɗin da Ubangiji ya sa su rubuta, waɗannan sakatarorin da Allah ya sa suna rubuta fayil fayil suna ajiyewa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina jin alƙalami yana ƙara ana ta rubutu. Fa auha ila abdihi ma auha. Akwai ta riwaya da take nuna cewa, kamar yadda waɗansu suka dogara gare ta, cewa da aka zo Sidratul Muntaha sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mu ƙara gaba mana, sai Jibril ya ce ni ba na iya wuce nan, ina wuce nan ƙonewa zan yi. Sai aka ce kai zaka wuce kai kaɗai. To amma wannan riwayar a wurin malaman hadisi bata inganta ba. Me ya faru a daidai wannan wurin na ƙarshe Allahu alam. Amma dai riwayoyin da suka inganta sun nuna cewa bayan an gama an kai Annabi sallallahu alaihi wasallama ziyarar ganewa ido a aljanna, kuma an kai shi ziyarar ganewa ido a wuta. An nuna masa yadda wuta take, duk abin da ake karanta maka na labarin wutan nan gata nan ya gani. Sada ya ga nau'ukan mutane a ciki, aka nuna masa kamar samfoti yanda za a yi da mutanen 'yan wuta, aka nunnuna masa da nau'ukan azabar da za a yi wa mutane masu irin laifi kaza, masu kaza, masu kaza. Sannan aka zo aljanna aka nuna masa alamar mutanen da ke ciki. To Allah dai ya takaita labarin akan laqad ra'a min ayati rabbihil kubra, ya ga manya-manyan ayoyin Allah, ya ga abubuwa da yawa na ban mamakin da ba wanda ya taba ganin irinsu. Ya faɗi iya wanda Allah ya yarda ya faɗa, sauran kuma tsakanin shi da ubangijinsa. Da ya gama wannan sai mala'ika Jibrilu sai Allah Maɗaukakin sarki suka yi magana da shi, suka gama ganawa da shi da ubangijinsa. A wajen wannan ganawar ne aka samu saɓani tsakanin sahabbai cewa shin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah da idanunansa waɗannan guda biyun, ko kuma a'a ya ga Allah da zuciya ne? Dukan sun yarda da cewa ya ga Allah, amma shin ru'yatun qalbiyya ko ru'yatun basariyya? Ai ana ganin abu da zuciya ko?
Irin yadda kake gani a mafarki, ai da zuciyarka ka gani ba da wannan idon ba. Kuma ka fito zaka iya faɗan ya ka gani a mafarki, ai ba da idon ka ka gani ba. Sai suka ce irin wannan gani ne ko da idonsa wannan? Abdullahi ibn Abbas ya ce ya gani da idonsa ne. Saboda Allah ya ce ma zaghal basaru wa ma tagha. Kuma laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Nana Aisha ta ce a'a, duk wanda ya ce maka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah da wannan idon faqad a'zama ala Allahil firya, yayi wa Allah ƙarya. Saboda Allah ya ce la tudrikuhul absar, dai basar ne irin wannan idon baya taba ganin Allah. Ina fata ana fahimta. To sai Ata sai ya haɗa su, ya ce yana gani magana Abdullahi bin Abbas na ya ga Allah haka ne, maganar Nana Aisha cewa bai ga Allah ba haka ne, tana nufi bai ga Allah da wannan idon ba, Abdullahi dan Abbas yana nufi ya gani da zuciya. Ina fata an fahimta. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai suka taso da Jibrilu sai suka fara dawowa. Kafin ya dawo sai Allah ya ce to ga sallah, ga tsaraba nan ka kaiwa al'ummarka, a ji a yi ta sallah. Ai kaga yadda ake a Albaitul Ma'mur, kaga yadda ake, don haka ka je ka gaya wa mutanenka sai ka ce to a fara bauta na gaskiya. Da Allah ya sa wa Annabi sallallahu alaihi wasallama sallah ana yin raka'a biyu ne da safe da yamma. Ayi raka'a biyu da safe, ayi raka'a biyu da yamma. An fahimta? To da aka zo sai Allah madaukakin sarki ya bashi guda 50. Sai ya taso, sai ya zo jan annabi, sai ya sauko yana zuwa sama ta shida. Annabi Musa ya ce a zo ka ban labari mana ya kuka yi da Ubangiji. Sai ce ai a cikin gana wanda muka yi Allah ya bani sallah. To nawa ya baku? Ya ce 50. Ya ce 50? Ya ce ni ina da working experience akan mutane. Na zauna da Banu Isra'ila na jarrabe su. Mutanen ka za su yi kama da Banu Isra'ila, za su yi koyi da su. Duk taurin kai ba kaman Banu Isra'ila. Mutanen ka kuma za su kwaikwaye su. Don haka kar ka je musu da sallah 50, in ka je musu da shi ba za su iya ba. Ka je ka ce a rage maka. Ce zan iya ne? Ce i. Sai ya dan kalli Jibrilu, sai ga Jibrilu bai nuna kar ai haka ba. Sai ce to mu je. Sai Jibrilu ya ɗauke su koma sama. Ya ce wa Ubangiji, ya Ubangiji, mutane na ina nema musu alfarma a rage mana sallah 50 ta yi yawa, a mana rage. Sallah ce an rage 5. Mun gode. Sai ya dawo. Annabi Musa ya ce nawa? Ya ce an rage 5. Ya ce a je ka ce a ƙara ragewa. Ya koma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ban gushe ba in koma wurin Allah a rage 5. Da wurin Annabi Musa ya ce ka koma a rage. Aka yi ta yi, aka yi har sai da suka dawo 5. Sawu nawa aka yi kenan? Sawu 7 kenan. Da ya dawo sai ce masa nawa aka baku? Ya ce 5 ne. Sai ce kaje ka ce a rage. Ya ce a, ya ce gaskiya raja'atu rabbi hatta istahyaitu minhu. Na koma wurin Ubangiji yanzu kan ina jin kunyarsa. 5 kan in Allah da za mu iya. Zamu iya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓa mana. Mun karɓa? Shikenan. Sai Allah madaukakin sarki ya ce masa innaha khamsun wa innaha khamsun. Tunda ka ce za ku iya, to abinda da na yi niyya na 50 ɗin nan ba zan rage ba. Ku je ku yi sallah 5 amma kuna da ladan package din sallah 50. Kowace sallah ɗaya tana daidai da 10. Ka ji falalar Allah, albarkaci Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam duk muke ci. Shikenan sai dawo da sallah. Aka zo sai aka fara. Nana Aisha ta ce sai aka mai da su salloli guda 5, sai aka da raka'o'i biyu, sai aka ƙara masallan zaman gida ya zama 4 a azahar da la'asar da isha, sai kuma aka rage, aka bar kuma aka bar su a raka'a 2 ga matafi. Wannan shine abin da ya faru dangane da ba da sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dawo ƙasa, yana zuwa daidai inda aka tashi da shi daga wannan masallacin, sai ga annabawa sun taru ana jiran sannan kuma za a masa karɓar lale da marhaban da dawowa. Ana karɓarsa lokacin asuba ta yi, ya ce sai ya wuce gaba, sai aka yi sallah asuba. Suka yi sallah, suka yi jawabai, aka yi bankwana da annabawa, kowa ya koma inda Allah ya ajiye shi. Ya ce sai na hau kan abina sai na dawo. Ya ce a hanya ta ta wucewa na ga Annabi Musa yana sallah a cikin kabarinsa. Kaga har ya gama har ya dawo kenan. Na wuce shi yana sallah a cikin kabarinsa.
Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo, sai kuma labari yanzu ya zama sabo. Za a tashi da safe, za a ba da labari akan Isra'i da Mi'raji. Mun fara yin taɓa kalashi a kai haka a darasin baya. Darasi na gaban Allah yadda za mu ji yaya ta kaya, kuma menene darussa da za mu fahimta da za mu amfana daga wannan labari mai ban mamaki. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.